Ɗazu Tinubu ya yaba gwamnonin arewacin Najeriya, wataƙila na san labari bai zo muku ba. Wannan abu ya faru ne biyo bayan zaman da gwamnonin arewa suka yi akan sabuwar dokar harajin VAT, wanda a baya gwamnonin na arewacin Najeriya sun soki sabon tsarin harajin nan, amma kuma a halin yanzu sun amince bisa abubuwan da suka wakana kamar haka, domin su ma sun zo da nasu tsare-tsaren kuma an amince musu. Ku biyo ni ku ji. A da ba dai tsarin harajin VAT ɗin yanda ya zo da kasafinsa, kaso 20 ne za a iya raba duka gamayyar jihohin Najeriya. Amma a halin yanzu kaso 50 za a raba duka gamayyar jihohin Najeriya bayan an gama tara wannan harajin. Kun ga dai kaso 50 ta tafi, saura kaso 50. Cikin kaso 50 ɗin za a ɗauki kaso 30 daga cikin ragowar kashi 50 ɗin, za a raba shi ga jihohin da suka fi kawo haraji, inda ya rage saura kaso 20. Wannan kaso 20 kuma za a raba shi ga jihohin da suka fi tarin al'umma domin gudanar da al'amuran yau da gobe. Haka dai kasafin a halin yanzu ya kasance, wanda gwamnonin arewa suka amince. Saɓanin a da baya kaso 60 ne ga jihohin da suka fi kawo haraji, kaso 20 federal, kaso 20 kuma gamayyar jihohi. Sai wani sabon kuduri kuma da gwamnonin arewacin Najeriya suka shigar. A da baya sabon tsarin dokar VAT ɗin nan tana da ƙudurin hana ba waɗannan ma'aikatu kuɗaɗe kamar haka: TETFund, NITDA, NASENI. Gwamnonin arewa sun buƙaci cewa ba za a dakatar da ba waɗannan mahimman cibiyoyi kuɗi ba na yau da gobe, kuma wannan ƙuduri nasu ya samu shiga, wanda kusan a ƙarshe-ƙarshe ma sun buƙaci cewar ba sa da buƙata a ƙara harajin VAT ga abubuwan yau da gobe a Najeriya. Sai dai shi wannan kaso bai canza ba daga ƙudurin dokar da aka bayar ta asali. A taƙaice dai duk waɗannan abubuwan sun samu zama ne da kuma tattaunawa tsakanin gwamnatin tarayya da kuma ta jihohi, wanda a halin yanzu gwamnonin arewacin Najeriya sun ba da amannan cewa a je a ci gaba da tattaunawa akan wannan sabon tsarin na harajin VAT. Wannan dalilin yasa Tinubu ya yaba wa gwamnonin arewacin Najeriya bisa wannan zama da aka yi. To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da duka waɗannan abubuwan da aka tattauna? Kuma me kuka fahimta? Sannan me naku ku ƙudurin?